Yana da kyau gwamnatin hukuma kar ta yi wasa da wannan lamari da yake afkuwa, kuma idan ta yi sake to wannan al'amarin zai losing control. Kafin in ce wani abu, ina so ku saurari wannan bidiyon da kyau ku ji me wayannan mutanen suke tattaunawa.
Na nan Ƙofar Mata mun zo an tattauna muhimman bayanai, kuma mun samu goyon baya daga shehinanmu zuwa malamanmu. Maulana Shehu Kabiru Zango ya ce matasa mu fara shirya makamai idan gwamnati ba ta ɗau mataki ba. Shehu Kabiru ya ce mu wasa wuƙa, ya san za mu iya, kuma da kuwa hadarar fa za mu iya. Kamar yadda muka za mu fito, to sai mun fito, kuma mun fito. Talatar muke jira gobe mu ji abin da gwamnati za ta yanke daga nan mu.
To, duk wanda ya ji wannan maganan zai ji magana ce ta yaƙi wanda ake so a kunno ta a jihar Kano. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya tsare ya kiyaye. Wannan shine dute don gwamnati ta yi abin da ya dace domin ganin ta fito da wannan al'amari zuwa ga hukunci. Sannan wa'innan da suka shelanta za su fito su yi ta'addanci. To yanzu dai kun fara gane su waye 'yan ta'adda. Babu wani ahlu sunnan da ya fito ya magana zai yi ta'addanci. Amma dai yanzu an fara gane cewa su waye, abubuwan da suka yi su a shekarun baya wasu Malam Ja'far da manyan malamai da suka gabata suna tunanin za su iya maimaita ta, yanzu wallahi ba za ta maimaita ba. Ko muna faɗin wannan abin da babban murya zuwa ga gwamnati. Ko kun sani a doka ta gwamnati an ba da dama ka kare kanka. Saka babu wani Ahlus sunna da zai zauna wani ɗan iska, munafiki, mushriki wanda ya ɗauki shehunnansa sama da manzon Allah sun fi su daraja akan wannan tauhidin da muke ƙoƙarin tabbatarwa da ƙoƙarin ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin da Allah ya bar shi, kar a ɗauko yaye-yaye da ƙarerayi a dangana wa annabi. In dai akan wannan za ku ɗau makami akan mu, duk wanda ya fasa Allah ya tsine masa. Saka magana ta hujja ake, magana ta ilimi ake. Idan suna da ilimi suna da hujjoji, to suna da dama su zo su zauna su baje wannan hujjojin. Kuma alhamdulillah duk abin da suka shirya makircin na komawa kansu. Dama Allah ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Duk wanda ya shirya makirci wala makircin sa ya koma kansa. Shi yasa kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah. Duk lokacin da suka kunna wutar yaki sai kaga Allah ya dide ta. Ai ba yau aka fara shirya makirci game da rusa Ahlus sunna a Najeriya ba, ba yau aka fara shirya kashe malaman sunna ba, ba yau aka fara yi mana kazafi da sharrin ba ma son annabi ba. To kun ga sharrin ba zai fushe ku ba, shine yanzu kuke so ku ɗau makami. To shege ka fasa. Mu ba za mu ɗau makami akan kowa ba, amma duk wanda ya ɗau makami akan mu, to wallahi tallahi alazim ba za mu zura ido ka ɗau makami akan ba mu ɗau makamin kare kanmu ba. Wannan shine magana kawai. Da haka gwamnati ya dace da abin da ya dace ta kuma yi ƙoƙarin ganin ta ɗauko wannan abin ta kawo shi, ta ɗauko masu hankali, ta ɗauko su an zauna da su, a ɗauko manyan malaman su su zo su zauna su nuna ina kuskuren yake, ina kuma ɓatancin yake da suke magana. Duk jawabai an gama yin su. Duk mai hankali ma har ma wanda bai da hankali in dai akwai lissafi ya gane cewa wannan magana farfaganda ce. Kuma ba yadda za ka kwatanta ta da duk wani abin da kake tunanin za ka kwatanta na sharri ko kage wa annabi. Mun yi jawabi, mun yi jawabi, don haka duk wanda ya gane ya gane, wanda ya ga dama ya ce ba zai gane ba kar ya gane, kar Allah ya sa ya gane. Da haka duk jawabin da za a wa mutum tunda dai san rai ne ke jagorantansa, wallahi ba zai taɓa yarda da kowane irin jawabi ka zo da shi ba. Saka mu ɗaliban sunna da malamanmu mun fi ƙarfin tozarci a wannan ƙasan, saboda Ubangiji ta'ala shi ya kafa mu kuma shi zai kare mu. Wannan kenan. Saboda haka mutanen da suke ganin cewa mu ne masu santa da hankali, to ga dai masu santa da hankali na. Yawwa, kuna ganin su, kuma ba za mu zura ido wani ya mana ta'addanci ba. Abu na biyu, idan kun tashi ɗaukan makamin to sai ku hada da babban malamin ku, shi ma wanda ya wannan magana, wanda har yau ba mu ji abin da gwamnati ta ce kan wannan ba, wanda shi malam Lawai duk abin da kuka yi magana akai an fito an yi jawabinsa, kuma jawabi ya fita fes, kuma mun fito mun maimaita ma cewa wannan abin da kuke dangana wa annabi ba ma daraja ba ce, kaskanci ne wa manzo Allah. Domin daraja shine daraja da zaka dangana wa mutum ɗaya ɗaya wanda ba za ka taɓa samu wanda shi ba sai shi. Amma ya za abin da yana yiwuwa a samu wanda shi har kafiri ana yiwuwa a samu da shi, sannan ka zo ka ɗauka ka dangana wa annabi, in an kore ka ce kuma an ci mutuncin annabi. Ai asali ku da kuka tabbatar wa annabi shine cin mutuncin nashi.
Domin yau in wani arne gobe ya fito ya zo ce ga ɗansa an haife shi da kaciya, ko ga tumakinsa an haife shi da kaciya, ya ce wannan yana da darajar shi ɗaya da annabinku, me za ku iya faɗa? Ba gwamnatin yanzu mu kore ba tun kafin wani ya amfani da wannan nan gaba ya zagi annabi. Saboda haka ba za mu zura ido muna ganin wannan jahilcin ba, a ce ku malaman ku sun koma gefe, jahilai su za su ringa jagoranta. Ban taba ganin al'umma irin wannan ba. Malaman muke so su fito, ba mu bukatan jahilai. Wayannan jahilan kun ga aikin su. Kuma in wawaye ne kuke tunanin kuna takama da su, to mu ma akwai wawayen namu. Eh, amma sai dai wawayen namu suna yin wawancin nasu ne ta yadda ya dace, kuma ta abin da zai taimaki addini, ba wai irin wa'innan da za su taimaki shirkar su da kafircin su ba. Bari mu ji mai Alkarmawi ya faɗa, sai in ɗan ƙara jawabi akai, duk da na yi magana akai, amma ina so in ƙara cewa wani abu akai game da wannan magana da yi, kuma muna so mu ga matakin da za a ɗauka kan wannan. Idan ba a ɗau mataki ba, to insha Allah Allah zai ɗau mataki da kansa, dan Allah ya fi kowa kishin manzo Allah. Wannan shine. Bari mu ji me yake faɗa.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne. Yana ta tajalli. Eh, ka gani ka ga shehi ma ka ga annabi kenan. Ka gani ko nan wata mata ta zo min tana ta kuka, wai ta ga farin wata ƙato a sama.
Na'am.
Ta rasa yadda za ta yi, ta dinga damuwa, ta ga ba taurari, ta ga ta hankalinta ya tashi, ta gudu ɗaki, ta dawo, ta fito, ta ga sama, sai ta ta addu'a, ta ta addu'a, sai ko ta ga taurari can, sai ta ga taurari sun fito, ta zama kamar ina can annabi ne.
Shi ne.
Annabi ne.
Shi ne.
Ko kuma taurarin nan annabawa ne. Saboda haka kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne. Yana ta tajalli. Muna ta a gida Shehu Abul Fatahi, wani ya zo ya ce ya yi mafarki ya ga annabi, sai aka ga Shehu Abul Fatahi ne ashe.
Na'am.
Sai ce ashe shehi ne, sai ce kai ni ne Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce shehi kai na gani. Muna zaune shehi ce to ƙila wani mugayen halaye na ne za su kauce.
Allah.
Tajallin annabi ne tawaru ko.
Ga duk wanda ya karatun balaga zai san muna da tashbihi wajen gida huɗu. Akwai tashbihul mursal, akwai tashbihul mujmal, akwai tashbihu mufassal, akwai tashbihul baligh, sannan akwai tashbihul muakkad. To idan ka duba wannan tashbihin da yayi ya kwatanta manzo Allah da raƙumi, tashbihi ne muakkad, domin kaga cewa yayi, kaga ya cire adatu tashbihin gaba ɗaya, cewa idan ka ga raƙumi annabi ka gani. Wanda ya je duba kuma ka'idar zaka ji suna cewa yajibu an yakuna aqwa wa azhar fil mushabbahi bihi minhu fil mushabbahi. Dole duk abin da zaka kwatanta to ya zama wannan abin ya zama aqwa. Misali kaman ka sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam da zaki, kamar misali yadda Abdullahi Gwandu ya kawo a cikin wato ga yanan da suna waƙensa a cikin littafin Tazyinur Waraqat, yana cewa wato ainihin huwa dirgamu summa humu shibulu hum qata'u ru'usal kufri qat'an bi asyafin ta'ulu laha nusulu. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaki ne. Kaga a nan duk wanda ya sani zaki yana da ƙarfin da ɗan adam bai da shi. To sai aka sifanta manzo Allah da zaki fi shaja'ati kenan, ta fuskan ƙarfi da jaramta. To shi yasa suka ce to kaga yanzu idan ka sifanta mutum da rago, to wannan tashbihin bai yi ba, ya zama cin mutunci ne. Saboda me? Duk wanda ya sani ɗan adam yana da ƙarfin da ya fi na rago, ko kuma yana da kimar da ya fi na rago. To ya za a yi misali ka kwatanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da raƙumi, yayin da manzo Allah ya fi raƙumi daraja, ya fi raƙumi komai da komai, sai ka zo ka kwatanta shi ka ce shi ne raƙumin? Wannan cin mutunci ne. Kuma idan ka duba ka kwatanta shi da dabba, to yaushe wannan zai karɓo? Saboda Allah jama'a, yaushe wannan zai karɓo? Kuma yanzu wannan tunda shi ɗan Tijjaniya ne, a'a shi yanzu ya ci banza. Dama duk wannan faɗan da ake mu da mu ne akan wannan Malam Ibrahim Inyas ne, akan shi ne ake ta wannan rigimar, akan Shehu Tijjani da Malam Ibrahim Inyas dai da ƴan izala ba su yarda da su ba. Yau da zaka zo ka riƙe Tijjaniya hannu bibbiyu, duk iskancin da zaka yi kasha. Yawwa, shi yasa kaga ƴan tatsine irin ɗan tatsine masussuka da ya fahimci haka yana so ya yada a gidan shi, ga zai samu matsala da ƴan dariƙa.
Sai ya koma yana ban shehunnansa zan su bashi ya ci karansa babu baka, kuma sun bashi har ma yabansa suke yi. To shi yanzu ɗan iskan masussuka da ya zo ya shiga cikin wannan rigimar, shi ma da ya zama cewa bai da dalili akan abin da ma muke tuhuman shi akai, da lokacin shi na nan zuwa. Shin yanzu me zai faɗa kan wannan shehin? Za ku ga cewa ba zai magana ba saboda yana tsoron 'yan dalika. Wato mu ne kuka mai daɗin hawa, wallahi ba yadda kuka iya da sunna. Wannan abin za ku ce na gaya muku zai wuce, kuma zai ƙara zama daraja wa sunna da malaman sunna. Wallahi al'azim zai zama dalili na ƙara shiriyar mutane da yawa zuwa ga sunna. Kai duk mai hankali ma ya gane duk masu zagi nan fa jahilai ne, mahaukata ne, ba su san me suke yi ba. Amma duk mai hankali ko baka karatu ba ka san wannan rigimar ana yin ta ne domin a ɓata mutane, a yi amfani da ita a juya abin ya zama kamar siyasa, kuma da mutuncin manzo Allah za ku siyasa. To kaga ashe dama suna neman gabar da za su ce Abdul Jabbar bai yi laifi ba. To duk wanda yake ganin cewa Abdul Jabbar bai yi laifi ba, ya sa lokaci a zauna da shi duk akan wannan hadisan. Shi ma masussukan da yake wannan rigimar, da ya shiga cikin wannan rigimar, shi ma gayyatarsa muke yi. Ya ɓoye a studio, sai ka fito yanzu ka wakilci Abdul Jabbar, ka wakilci kanka. Shi Abdul Jabbar bai kore hadisai gaba ɗaya ba, kai kuma ka kore gaba ɗaya. Kaga in ka gama wakiltan shi, kai kuma sai mu zo mu sake zama da kai, ka nuna mana yadda za ka yi addini ba hadisi. Saboda haka mu za mu iya da kowa, kuma wallahi duk wanda ya shiga wannan layin sai mun markaɗe shi. Dan haka ba haɗin kai za ku yi ba. Na rantsi da Allah, in uwa ɗaya uba ɗaya za ku haɗu gaba ɗaya, ku haɗu da 'yan Shi'a da 'yan Tijjaniyan da 'yan Kadiriyan da 'yan Tatsinan, duka ku haɗu gaba ɗayan ku ko dunkule waje ɗaya. Na rantsi da Allah ba kwa iya da malaman sunna ɗaya, bare malaman sunnan Najeriya. Malamin sunna ɗaya ba kwa iyawa da shi ta fuskan dalili, sai dai zage-zage. Wannan ko zage-zage dama mun sani cewa kun fi mu, saboda shi baya da makaranta, kowa na iya. Duk wanda yaron ma da ya taso yau aka haife shi ya shekara 2 yana iya zagi, aka zage bai da makaranta. Amma batun maganar hujja, wallahi ba za ku iya da mu ba. Magana ce kawai ta ai zagi ai sharri. To wannan kuma dama mun san ku da shi, inda yana hana da'awar mu ci gaba da da'awar sunna, na rantsi da Allah da tana ba da'awar nan a Najeriya. Amma ku kanku kun sani cewa kuna ƙoƙarin ku kwaci kanku ne a hannun mabiyanku. Ba batun maganan wasu su shigo tafiya ku ba, sai dan ku kwaci kanku, ku raba hankulan mutane, ku raba hankulan jahilai, ko kuma jahilai ku zauna ku yi karatu, a ci gaba da wasa da tunaninku. Yau ka ce kai dan da tsina ne, gobe ka ce dan dariƙa ne, gobe ka ce kai dan shi'a ne, gobe ka ce kai ba ruwanka da kowa, kai musulmi ne, ƙarshe ka yarda. Wannan ita ce abin. To saboda haka wannan abin da ya zo ya kwatanta mazala si ka zo ka kwatanta cewa in shehi ka gani yanzu wannan mai kurukurin idan Inyas, shi ma in ka gan shi mazala ka gani, in ka gan shi mazala ka gani. Haka ake addini? Haka za a waye gari addini ya tafi kuma ku ce mu zura muku ido? To saboda haka muna nan, kuma muna nan muna jira duk hukuncin da gwamnati za ta yi ta yi. Amma abin da muke so shine dan Allah su ɗauko malaman su a zo a zauna. Daga nan ne za ka gane inda karatun yake. Na rantsi in suka faɗa dai sai mun faɗi dubu, domin Jawahirul Ma'anan kaf za a ɗauko. Kuma duk wani hayaniya da suke kama lawai shine a daina karatun Jawahirul Ma'ani. Saboda haka ku bari a wuce, rigimar ta wuce, kuma za a dawo a ci gaba da karatun Jawahirul Ma'ani. Kai za ma ku jawo kanku, masu karatun Jawahirul Ma'anan za su ƙara yawa. Saboda haka wannan shine ku neman ma kanku zama lafiya. Amma idan kuka yarda aka binciko abubuwan da suke cikin wa'innan littafan da muke da su, ai ga sanan duk muna da su, Jawahirul Ma'anan suna nan, da su Kashiful Ilbas duk muna da su. Wallahi in kuka yarda aka yi zaman nan aka gama aka binciko abin da daga ranan kowa sai ya rena kanshi. Saboda ai dama tuntun ana neman wannan damar da za mu zo mu zauna da ku, a zauna da ku domin a baje kolin. Ai ba ku yarda an yi zaman ba, ba ku yarda ba. Wannan sako ne gare ku. Allah ta'ala ya datar da mu, kuma hukuma ta ɗauki matakin da ya dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.